Hafsat Ahmad Ladan ta wallafa. To idan dai masu aro na biye da mu a shirin da ya gabata, mun kwana ji ne inda muka ji Najib wai ya shiga neman aure. Sai dai mun ji duk budurin da ake na neman auren, Daɗi bai sanar da Hajiya ba, sai Nafisa da ya gaya wa ita ce ta zo take sanar da Hajiyar. Ta yi mamaki, sai dai bata ce komai ba ga Allah ya sanya alheri, kuma ko da wasa bata yi masa magana ba balle ta nuna ta sani, domin tun da magana ta ɓullo zaman nasu ya zamto na haƙuri, magana kirki ma ba su cika yin ta ba. Ita kan Hajiya gaba ɗaya auren na Alhaji ma ya fice mata daga rai, gidan ya yi mata baki, ba ta jin daɗin komai, hatta abinci wani lokacin idan za a ci a dining ba ta fitowa, sai ta yi kwanciyarta a ɗaki, sai kowa ya watse take fitowa ta ci nata. Muka ce damuwa ta yi mata yawa, duk sai ta faɗa mace mai ƙiba da rariya, duk sai ta fara zaizayewa, domin shi ma daɗin da ya ga matakan da ta ɗauka sai ya aje ta a gefe. In dai akan Najib ne, shi kam zai iya ɓatawa da kowa. Ganin sa Hajiya ba ta son gudan jininsa Najib, don tsabar butulci ya manta irin riƙon da ta yi musu tun suna yara. Muka ce a gurin Nafisa kawai take jin daɗi, domin yarinyar na da kaifin hankali da tunani, tana matuƙar ƙauna Hajiya, suna zama su yi hira da wasa da dariya. Ita ma halin na Daɗi da Najib yana ɓata mata rai, sai dai babu yadda ta iya sai haƙuri, ta san abin nasu san babu tsari balle sha'awa. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu yi gaba. Shukura mutanen London ana can an sauka lafiya, sun iso katon gidan Hajiya Hadiza ita da mijinta Albashir Hassan, wani tsohon lakcara ne tun a nan gida Najeriya da yake a nan London ɗin ya yi karatu har na tsawon shekara 4. Da zai taho ne suka nemi ya tsaya musu aiki. To da ya zo gida aka yi bikinsu da Hadizan, wata 2 ya ɗauke, wato ya ɗauke ta suka dawo London ɗin da zama har zuwa yanzu da suka tara iyali. ‘Ya'yansu uku rak, babban namiji sa'an Najib Al-Mustapha, sai Aisha da Kairiya wanda suke kusan sa'anni da Shukura. Hajiya Hadiza ƙawa ce ga Hajiya Amina tun suna yara, domin unguwarsu ɗaya, gidansu na kallon gidansu. Sai dai ita Hajiya Hadiza marainiya ce, tun tana yarinya iyayenta duka suka rasu, a hannun wan babanta ta taso. Da yake gidansu ɗaya, ba ta jin daɗin zaman gidan ko kusa, kusan kullum a gidansu Hajiya Amina take yini, abincin rana da dare duk a nan take ci, bacci ne kawai ke kai ta gidansu ta kwanta. Tare suka yi primary har zuwa secondary. An riga yi wa Hajiya Amina aure, aurenta na farko bata fi shekara ba aka yi bikin Hadizan, ita ma da nata saurayin El Bashir, wanda bayan bikin suka wuce London. Dama an ce bayan wuya sai daɗi. Hajiya Hadiza ta shiga sabuwar daula, suka ziyarci ɗakin Allah, bata kuma zuwa Najeriya ba sai da mijin Hajiya Amina ya rasu ta zo mata gaisuwa. A lokacin kusan shekara 2 kenan ta zo da ɗanta Almustapha, kyakkyawan yaro. Ita kuwa Hajiya Amina Allah bai ba ta haihuwar ba. To bayan an yi bakwai sai ta yi sallama da Hajiya Aminan suka koma, bayan sun mata kyauta mai yawa. Ita ma a lokacin iyayensu sun rasu, sai ta share ɗakin mahaifiyarta ta zauna. Tun da Hajiya Hadiza ta tafi bata dawo ba sai lokacin auren Aminan da Daɗi. Da ita aka ci biki aka gama sannan ta koma. Tun daga lokacin zumuncin su ya miƙa har zuwa yanzu. Hajiya Hadiza ta ƙara haifar 'ya'ya mata, Aisha da kuma Khairiya. Ita kuwa Hajiya Amina shiru, sai ɗiyar ƙanwata da ta riƙo Shukura, sai kuma 'yar mijin nata Nafisa da kuma Najib da ya mata muguwar sakayya. To cikin sati guda da zuwan Shukura ta ware ta zamto 'yar gida, tana kuma jin daɗin zama da mutanen gidan, domin su duka suna marhabin da zuwanta. El Bashir ya karɓe ta da kulawa da tausayi, domin Hajiya Hadiza ta yi masa kyakkyawan bayaninta. Ya fuskance ta, domin ya san Hajiya Amina sarai kuma ya san Shukura ma. Haka Aisha da Kariya da take da wasa da barkwanci. To haka babban yaya Almustapha, duk da cewa shi ba a gidan yake da zama ba, yana makarantar da ke cikin ƙasar yana haɗa digiri ɗinsa, yana ba ta kulawa sosai idan ya zo gidan. Abin da ya sanya zuciyar Shukura kenan, damuwar da ta zo da ita duk ta gudu, domin kowa tattalinta yake da ba ta kulawa. Tun tana ɗari-ɗari dole ta sake, domin ko ta shiga ɗaki ta kwanta ita kaɗai, to sai Kariya ta shigo ta ishe ta da hira, dole take tashi su fito falo. Haka Almustapha in dai yana gidan to fa yana tare da Shukura suna hira.
Tun tana jin nauyi da kunyarsa har ta saba, domin ta fuskanci duk haka suke da son mutane da barkwanci. Halin daga iyayensu abin ba a magana. Haka shi ma mai gidan, inda ya dawo aka zauna a falo ana cin abinci, ya ringa tsokana ta kenan. Da yake dama shi mutum ne mai sauƙin kai, ya mayar da 'ya'yansa tamkar abokansa, suna da kyakkyawar fahimtar juna. Rayuwar gidan ƙwarai ta burge Shukura. Tuni damuwarta ta gudu ta fara cikowa daga muguwar ramar da ta yi, sai dai a duk lokacin da ta tuno abin da ke jikinta takan zubar da hawaye. Ba ta san abin da za ta ce waɗanna ta ba idan ta haife shi ya tambaye ta babansa ko ya tuhume ta dalilin da ya sanya ta haifo shi ta haramtacciyar hanya. Domin akwai wata ƙawarsu Asama'u Mina, haka ake ce mata a makaranta. Ashe yarinyar shegiya ce, tun da aka fuskanta makaranta aka matsa mata ake kyamata da gudunta. Shukura ce kawai take son ta. Yarinyar nan na ba ta tausayi. Da ita kuka tana cewa ita ina ma ba a haife ta ba, iyayenta ba su yi mata adalci ba da suka same ta ta dattin zina. Gashi yanzu ba ta san mahaifinta ba, wai ashe ita ma za ta yi cikin har ta haifi. Sai ta sake fashewa da kuka, sai kuma kewar Hajiya da Nafisa da ke damunta lokaci-lokaci. To sai dai da yake tana jin muryoyinsu ta waya, damuwarta kaɗan ce. Aisha da Kairiya na zuwa jami'a. Aisha na shekarar ƙarshe tana karanta medicine, yayin da Kairiya ke shekara ta biyu tana karantar engineering. Kuma su kan fita da ita guraren shaƙatawa iri-iri na ƙasar da ke kowace na da mota a cikinsu. Dama ita ma ta iya tun a gida, wata ran tana jan su su fita. To haka Almustapha idan ya zo yakan ɗebe su su yi ta ziyarar gurare, ta san gurare da dama a garin. To a ɗaya ɓangaren Najib cikin sauri yake komai don kada lokaci ya ƙure masa, ya shirya cikin yadi Filtex fari ƙal, komai da ya sanya fari ne. Sai daɗa fito da sirrin kyawunsa. Najib kenan, mayaudarin zamani. A gurguje ya fito ya shiga motarsa fara ƙal cikin waɗanda daɗi yi odar su ya mallaka masa guda biyu. Yana tafi bisa titi yana bin waƙar da ya sanya, yana gyaɗa kai cike da nishaɗi har ya isa ƙofar gidan. Yana tsayawa Halifa ya dawo daga makaranta ya ƙaraso suka gaisa, ya miƙa masa bandir ɗin ₦20. Yaron ya amsa ya juwa da sauri ya shige gida. Shi ne ya sanar da Ni'ima zuwansa. Dama a shirye take tun la'asar, domin yau ne suka yi za ta je gaida dadinsa. Malam kuma ya amince, sai dai ya ce kada su wuce awa guda. Ta shirya cikin las ɗin ta ja cikin waɗanda Najib ya ringa saya mata, wuya da kunnenta duk gold ta saka har da zobe. Duk Najib ɗin ne ya saya mata. Ta yi kyau matuƙa kamar wadda za ta je zaɓen sarauniyar kyau. Ɗinkin bai kama ta ba, bai kuma yi mata yawa ba. Ta ɗauko hijabinta mai hannu shi ma kalar les ɗinta. Ta samu inna a zaune a rumfa tana lazumi, ta durƙusa ta ce, to inna za mu je. Sai ta ƙarasa lazumin ta shafa, sannan ta dube ta da kulawa. Ta ce, to Ni'ima, Allah ya tsare, sai dai ina so na daɗa jan hankalinki. Duk da cewa ke ba yarinya ƙarama ba ce, Ni'ima, ki riƙe mutuncinki a duk inda kike. Ki kama kanki, ki daraja kanki, kada ki watsar da tarbiyyar da muka baki, kada ki ba mu kunya. Ko da wasa kada ki saki wani shashanci ya shiga tsakaninki da wani namiji, ko da ko wanda zaki aura ne. Ki ringa tuno Allah a kowane hali kike. Na san ki sarai Ni'ima, na yarda da tarbiyyar da muka baki, don haka ki daɗa kulawa. Allah ya dawo da ku lafiya. Kin ji dai malam ya ce kada ki wuce awa ɗaya. Ga saƙon turaruka nan da ya ce ki kai musu, ki gaida su da kyau. Jikinta a sanye ta amsa gami da ɗaukar ledar ta fito. Najib yana jingine jikin motar ya hango ta ta fito, sai sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya yana binta da mayan kallonsa. Ta yi kyau har ta gaji. Bai taɓa sanin Ni'ima na da kyau irin haka ba ma sai yau. Sai dai cikas ɗin ɗaya da ya ɓata masa rai, hijabin da ta sanya ya ɓoye zalamarsa. Hijabin da ta sanya ya ɓoye zalamarsa. Ya haɗa rai har ta ƙaraso. Sai jikinta ya yi sanyi da ganin yanayin da ta riske shi. A sanye ta ce, lafiya diya? Ya yi shiru. Ta sake shiga ruɗani, ta matsa kusa da shi fuskarta da damuwa ta ce, Dan Allah kada ka sanya ni kuka Najib, me aka yi maka, waye ya ɓata maka rai haka? Sai a sannan ya juyo ya dube ta gami da nuni da hannunsa kanta, alamun ita ce. Sai ta zari ido waje, ni me na yi maka? Sai juyo sosai yana kallonta da shegun idanuwansa. Ya ce, saboda Allah za mu yi fita irin wannan kuma kin zuba kwalliya amma ki kama ki dabka wani katon hijab, eh gaskiya kin ɓata mun rai, kuma matuƙar haka za mu je na fasa zuwa. Ta kalli jikinta tana dubansa ta ce, Najib me ya abin aibu a hijab ɗin nan, ya fi mutunci, don Allah ka yi haƙuri mu je a haka, wallahi da shi na saba fita, kuma malam da inna ba za su bani na fita da mayafi ba. Ya daɗa ɓata rai kafin ya ce, yau na tabbatar ba ki yadda da ni ba Ni'ima, kina shakkar ƙaunar da nake miki, idan banda haka me ya rage ki zama matata? Yi ta nake ɗaura aure ne, to me za ki ringa ɓoye min a jikinki? Tsawon lokaci da muke tare ba zan iya lissafo abubuwan da suke jikinki ba, saboda Allah ina soyayya a nan. Ta girgiza kai, Najib ina ganin hakan ai shine mutunci, idan lokacin sanin yayi ai zaka yi saurin daga mata hannu yana cewa, ba na son dogon zance, yanzu za ki saka mayafi ko koya? Ya tsare ta da idanuwansa da ke birkita ta. Sai ta kasa yi masa musu, sai ta juya tana cewa ina zuwa. Ya raka ta da kallo yana sakin murmushi. Tana shiga inna ta ce, lafiya me kuma ya dawo da ke? Ta ce, ina wayata na manta. Sai ta shige ɗakin ta ɗauko mayafinta kalar les ɗin ta tusa a jaka ta fito. Sai ta shiga motar suka ja, sannan ta cire hijabinta ta saka mayafi. Sai dai duk kunya take ji, shi kuwa daɗi yake ji, yana binta da kallo yana murmushi. Kai tsaye gidan nasu ya nufa, da yake dama ya sanar da daɗi zai kawo Ni'ima, don haka ya sanya kuku yi girki kala-kala don tare bakuwa. Babu kunya kuma daɗin ya sanar da Hajiya cewa matan Najib za ta zo gaishe su. Ta ce Allah ya kawo ta lafiya. Nafisa kam ta cika ta yi fam, sai ta ji sam ba ta son su yarinyar. A gefe ɗaya kuma tana tausaya mata kada Najib ya yi mata irin abin da ya wa Shukura. Duka suna zaune a falo, daɗi na Nafisa, Hajiya ce ke sama, suka shigo falon da sallama. Najib na danƙe da hannunta, duk yadda ta so ta ƙwace ta kasa. Ai suna shigowa suka yi ido biyu da daɗi, ta fisge da sauri suka karasa. Najib ya zube jikin daɗi kamar yadda ya saba, yayin da Ni'ima ta zauna bisa carpet. Dadi ya saurin cewa, haba haba 'yan mata, ya za ki ɓata jikinki, maza hau kujera nan ai gidanku kike. Ba masu ta hau bayan ta gaida shi, yana ta washe baki, yarinya ta burge shi, tana da kyau. Matsalar su kawai talakawa ne, amma a yadda ta fito yanzu sai ka yi zaton ɗiyar wani attajirin ce. Nafisa ta miƙa mata hannu suka gaisa, ta ji ta burge ta, sai ta miƙe ta yi sama ta sanar da Hajiya zuwan Ni'imar. A tare suka sauko, Hajiya ta saki fuska suka gaisa babu komai a ranta. Natsuwar yarinya ta burge ta, ga ta kyakkyawa, sai dai Allah ya kare ta daga sharrin Najib. Nan duka suka hau teburin cin abinci, sam Ni'ima ta ƙi cin komai duk yadda suka yi da ita. Sai kuwa Najib ya ce, tashi tashi mu je sashi na, a nan kunya take ji ba za ta iya ci ba. Shi ko daɗi sai ce, eh ai na ga alama, ku je can ɗin watakila ta saki jiki. Nafisa maza bi su da abincin. Ran Hajiya bai so haka ba, domin ta san halin Najib sarai, amma ta san idan ta yi magana cibi sai ya zama ƙari. Nafisa ta bi su da abinci har falonsa ta aje bisa dining table. Sai a sannan ta ɗan saki jiki da yake daga ita sai shi, ya ce to oya maza ci abinci, domin duk don ke aka shirya komai. Ta yi dariya ta ce, ka san dai na gaya maka a ƙoshe nake ko? Ya watsa mata kallo yayin da ya ɗebo abincin a cokali ya nufo bakinta. Yana cewa buɗe bakin, idan ba haka ba ko wallahi dan ne ki zan yi miki ɗura. To ganin da gaske yake sai ta ce to kawo zan ci da kaina. Sai ya ƙi bata, shi a lalle a baki zai bata.
Ba don taso ba, ganin ɓacin ransa ya sa ta amince ya ringa bata a baki, shi ma ya ce sai ta bashi. Hakan nan dole ta aje kunya suka ci, duk da cewa ita kaɗai ta ci. Suna gamawa ta miƙe tana cewa, ka san awa guda malam ya bani ko? Shi ma ya miƙe yana ɗan ɓatar ya ce, to haka zaki tafi baki bani komai ba, babu sallama? Sai ta tsura masa ido tana cewa, me zan baka? Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, saƙon ƙauna muna. Ni'ima, ko baki san na damu da ke bane? Kullum cikin mafarkin ki nake. Ke na ga kamar ma baki damu da ni ba. Da rausayar da kai ta ce, ya za ka ce ban damu da kai ba Najib? Idan ka ce haka ba kai man adalci ba. Ya watsa hannu a game da cewa, dole in ce haka, tunda har yanzu ban ga alamun ana sona ba, ni kaɗai nake kiɗana da rawata. Ta shiga damuwa domin ba ta son a ce ta da sanin ta Najib ya shiga damuwa. Ta ce, yanzu me zai baka tabbacin cewa a guri na baka da na biyu? Sai ku yi nufo ta gadan-gadan, ta fara ja da baya har ta kai bango. Kafin ta yi aune ya haɗa ta da jikinsa yana cewa, na damu da ke Ni'ima, ina son a ce na mallake ki da wurwuri. Gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa, ta kuma kasa cewa komai illa ƙoƙarin ƙwacewa da take yi, kuma ta kasa domin ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Da ƙyar muryarta ta fito cike da tsoro ta ce, don Allah ka bari na ji, ba na so. Menene haka? Son da kake cewa kana yi kenan? Wani irin abu ne haka? Sai ta fara kuka. Ya sassauta riƙon da ya mata yana cewa, me abun kuka baby na? A duniya fa babu macen da na taɓa yi wa abin da na yi miki. Ke ma ɗin kuma ƙauna ce ta sanya haka. Ki amince min mu faranta wa juna rai ta hanyar soyayya, tun da aure za mu yi. Da saurin girgiza kai idan tana fidda kwalla ta ce, a'a na ji, wannan ba soyayya ba ce, haramun ne, babu kyau. Ka yi haƙuri mu yi aure, ko me kake so ba zan hana ka. Sai sake ta gaba ɗaya koma bisa kujera ya zauna yana cewa, eh, yanzu na tabbatar da rashin ƙaunar da kike mu. Ni'ima, kin nuna min iyakata, kin ɗauke ni ɗan iska ko? To na gode. Sai koma ya kwanta ya rigingine, jikinta yi sanyi. A hankali tunani iri-iri ya ƙara shiga kwanyarta. Ta amince masa ta faranta masa, ta amince masa ta faranta masa ko kuwa yaya? Domin huɗubar iyayenta ce ke yawo cikin kanta. Bata yi aune ba ta sake jin shi cikin wata irin murya yana cewa, ki yadda da ni baby na, ba ni da niyyar yaudare ki ko cutar ki. Ni masoyinki ne da zai aure ki, har abada ba zan bar ki ba. Ki aji wannan a zuciyarki. Wannan abin da nake miki ba cuta bane illa soyayya. Ko kuwa kin fi so na je na yi wa wata can da bata kai ki kima da mutunci da kiwa idona ba? Idan kika yi haka wallahi zan rantse ba kya so na, ba kya kishi na, yaudara ta kawai kike. Jikinta gaba ɗaya ya gama mutuwa da kalamansa game da wasu abubuwa da yake mata, ta kasa cewa uffan, sai dai har lokacin jikinta rawa yake, shi ma kuma haka. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, sannan Najib ya ce ta zo su shiga ɗaki. A nan ne ta yi masa musu da ta duba agogo saboda lokaci. Dole ya haƙura, sai dai ransa fari ƙal a ƙasa ta kusa cimma ruwa. Ba don ya so ba ya janyo ta suka yi kyakkyawar sallama. Ita ma duk ya birkita mata lissafi, abinda tun da take ba ta taɓa yi a rayuwarta ba yau Najib ya koya mata. Kasa shiga ciki ta yi domin duk a tsorata take, ganinta za su gane abin da suka yi da Najib. Sai da ya tashe ta suka shiga, ta yi wa Daddy sallama. Hajiya ta sauko da katuwar leda ta cike da kayan cosmetics, kayan shafa ta bata. Daddy ya rubuta mata cek na maƙudan kuɗi. Nafisa ta yi musu rakiya har mota suka tafi. Ta lumshe ido cikin motar, jikinta duk a sake, wani irin yanayi take ji a tare da ita. Najib kuwa kamar ya haɗe ta don so. Sai da suka biya ta wani superstore ya dankaro mata sayayya ta iyayen kuɗi, domin cewa ta yi ba za ta iya shiga ba, ya shiga ya fito. Sai da ya gama ya fito, aka biyo shi da kaya aka cika boot ɗin tap, sannan ya zagayo ya shigo. Ta ciro hijabin da ke jaka ta saka ta ɓoye mayafin.
Da suka iso gida ya ƙi rabuwa da ita, ita kan duk a tsorace take, ganin abin take tamkar a mafarki, a tunaninta kuma da ta shiga inna za ta gane abin da suka yi. Sam ta ƙi yarda su yi wata sallama kirki ta shige gida. Ya bi ta da kallo mai tattare da abubuwa da dama, yana cewa ba zan bar ki ba Ni'ima har sai na cimma muradina. Ya sami yara ya buɗe musu boot suka ringa shiga da kayayyakin da ya siya cikin gida. Buhuhunan shinkafa ne da katan-katan na taliya, makaroni, indomi, couscous, sai kuma man girki galan-galan, katon ɗin madara, bombita, shuga, milo, sai kuma kayan shafa. Inna da ke tsaye riƙe da buta ta ringa bin su da kallo, sai ta kwala wa Ni'ima kira da ta shiga ɗaki. A tsorace ta fito domin duk a firgice take, ta zata tuhumar ta za su yi. Sai ta ce wannan kayan fa haka. Ta ce inna Najib ne, babu yadda ban yi da shi ba, wallahi har fushi yayi wai sai ya siya. Da ta riƙe haɓa tana cewa Allah ban faye son irin wannan hidima haka ba, sai ka ce za a sayan masa da yar, amma bari malam ya shigo masallaci ya bata karasa ba, malam ɗin ya shigo yana cewa ai gani nan, ni ma da na ga abin da ake shigowa da su tsayawa ne ina cewa a dawo da su. To yaron ne da kalami ya ringa kalamance ni da zantuka, dole na haƙura. Shi wai ba don mu ba, shi wai ba don mu ba shi Ni'ima yake mana hidima ba, saboda ya ɗauke mu matsayin iyayensa ne, kuma ya haɗa ni da Allah duk abin da zai mana kada na ce ba na so, addu'an mu kawai yake buƙata, shi yasa dole na yarda. Allah dai yi masa albarka, yaron akwai mutunci. Inda ta jinjina kai ta ce to Allah ya kyauta. Sai ta shiga ban ɗaki. Ni'ima ita ma sai ta koma ɗaki ta yi kwance da tunanin Najib fal aranta da abin da ya shiga tsakaninsu. A abu mamaki, kwana ta yi bata rintsa ba, juyi kawai take. A duk yayin da ta rintsa idanuwanta Najib kawai take hangowa da tausasan kalamansa na alkawari da tabbatacciyar ƙauna. Gaskiya ta dace da samun miji, tunda suka rabu da Jamilu take tunanin wanda za ta samu da zai mai gurbinsa. A ganinta babu, ashe wani hannun ga Allah baiwa ne. Allah ya bata miji na nuna wa sa'a ɗaya da ɗaya mai so da ƙauna da tattalinta. A ganinta bayan iyayenta babu mai ƙaunarta irin Najib, shi yasa ta bashi dukkan yardarta. Daɗaɗan kalamansa sun yi tasiri a gare ta, soyayya ta rufe mata idanuwa har ta kasa hango aiban abin da ta aikata ko take shirin aikatawa. Ko da bugo mata waya kamar su cinye juna don so, baya shakkar gaya mata kowace irin magana tun da ya ga alamun nasara a tare da ita. Ya sake dulma yadda ita da salon yaudararsa, kan tafi daɗa kumbura da irin yadda ya ringa kwarzanta ta da yadda yake son ta. Wai ko da mutuwa ce yau baya son ta riga ɗaukar ta, yana roƙon Allah ya fara kashe shi, domin idan har aka ce babu ita a doron duniya to fa shi ma ya gama rayuwar jin daɗi don ta tafi da dukkan farin cikinsa. Da a ce mutuwar za ta ɗauke su a tare to ya fi son hakan, ko a aljanna yana fatan ta zamto uwar 'ya'yansa. To Ni'ima an yi sa'a, ita ma ta zage tana nuna masa irin yadda take so da ƙaunarsa, ta nan ya samu ya marairaice kamar zai yi kuka, ya ce amma kuma ai na ga kamar gudu na kiki, don abin da na yi miki dukkin birkici sai ka ce zan cuce ki, me yasa wai bebi na? Cikin sanyin murya ta ce ba gudun ka nake ba dai, kawai dai ban saba ba ne, amma idan ka sabar da ni ai babu abun da ba zan yi maka ba. Habba, farin ciki ya cika shi cike da zumuɗi ya ce kin aminta da ni a yanzu komai na nema a gurinki zaki iya bani? Sai ta gyaɗa kai kamar yana gabanta, ta ce matuƙar ina da iko da shi zan baka. Na ji me saura matarka fa zan zama nan da ɗan lokaci. Wani daɗin ya sake kashe shi, ya ce to ni kuwa matuƙar kika yi min haka na yi alkawarin jiyar da ke daɗin da ya fi na kowace mace a duniya. Zan shagwaɓa ki, na gatan taki, na fifita ki da sauran mata, sai an yi kwatance da ki. Ko me kike so a gidan duniyan nan zan mallaka miki shi, na kai ki duk ƙasar da kike so, kuma ke da kishi har abada da ke kaɗai zan rayu, kin ishe ni komai ni'ima.
Wayo Allah, Ni'imata ta hau ta zauna daram har zuciyarta ta ɗau alƙawuran farantawa masoyin nata rai. Ya ce, to yanzu ya za a yi ki fito? Sai na samar mana guri special na musamman. Sai ta ɗan yi jim cikin tunani, can kuma ta ce, sai dai mu bar wa sati mai zuwa, akwai bikin ƙawata Maryam da za a yi, kuma ni ce babbar ƙawa. Ina ga a lokacin ne zan samu sake na fita sosai, watakila ma har kwana zan yi, domin duk gidanmu ba wanda bai san Maryam ba. Wannan satin za mu fara rabon goro. Cike da farin ciki ya ce, babu komai bebi na, Allah ya kai mu lokacin, ina jiran alkawari. Sai ko ta ce, ba matsala, na yi alkawari. Da haka suka yi sallama cikin jin daɗi. To, Shukura kuwa tana sanye cikin wata doguwar rigar Larabawa pink color har ƙasa, ta shirya da yari da sarƙa har da zobe duk pink, ta yi kyau har ba a magana. Kai idan ka ganta ba za ka ce Shukurar da ta rame ta yi duhu ba ce, ta daɗa cika da kyau, fata ta yi wani irin haske, ta yi ƙal, sai ɗaukar ido take yi, musamman da cikin ya daɗa sanya ta kyau don kwata-kwata ba ta laulayi. A lokacin ya shiga wata na 5, har ta fara jin nauyi da ɗan motsi. A duk lokacin da ya mata sai ta ji hawayen tausayin kanta da na yaron da ke cikinta ya kama ta, sai kuma ta tuno da azzalumin ubansa. A yanzu ta san ya shafe babinta, ya ma manta da ita gaba ɗaya, ya liƙa mata alaƙaƙai ya bata. A dalilin haka gaba ɗaya soyayya ta fice mata da gare. Ta tsani kowane namiji da sunan soyayya, ganin ta duk maza mayaudara macuta ne, ba abin da suka iya sai cuta. Najib ya ba ta mamaki, ya shayar da ita ruwan maɗaci da har yau yake mata ɗaci a baki. Idan ta zauna takan cika da mamakin Najib, ta ringa tarewa tsadaddun kalamansa a gare ta na yaudara da alƙawura da ya ringa yi mata. Ashe duk yaudara ce don ya sami biyan buƙatarsa ne. Ta yi kuskure babba, bakin alƙalami kuma ya bushe, tana cikin ƙatuwar nadama. Ta miƙe da sauri jin kiran Hajiya daga ƙasa tana cewa, ke fa muke jira Shukura. Shirin ne har yau baki gama ba? Da yake fita za su yi zuwa gidan abokin mai gidan El Bashir, Dina ya haɗa ta shekarar su 29 da aure shi da matarsa, Bature ne a can London ɗin. Abokin El Bashir ne kud da kud, tare suka haɗe gurin business ɗinsu. Da haka da hanzari ta ɗauko jakarta da ke kan madubi ta taho da gudu-gudu sauri-sauri. Ya cikin rashin sa'a tana saka ƙafar ta matatakalar farko, sai kuwa ƙafar ta goce ta yi gaba, sai kuwa ta kifa ta fara gangarowa tun daga saman benen har sai da ta iso ƙasa. Kuma da yake matatakalar wajen 20 ce, a ruɗe kowanne a firgice gaba ɗaya suka yi kanta suna doka salati. Tuni Shukura ta yi warwas a ƙasa bayan gama gangarowarta, babu alamun motsi a tare da ita, sai kuma jini da ke malala ta ƙasanta. Gaba ɗaya suka firgice, Hajiya da Kairiya sai kuka. Alhaji ne kawai ke dauriya duk da cewa shi ma ɗin ya ruɗe, balle Almustapha da shi ma ya sunkuya kanta cikin ɗimauta yana ambaton sunanta. Da sauri Alhajin ya ce, maza ka ɗauko ta. Hajiya, ba kuka za a yi ba, mu yi saurin isa asibiti. Cikin kuka suka haɗu su ukun suka kawo mota. Mustapha na bayan su hankalinsa tashe, suka sanya ta mota aka nufi asibiti. Babu abun da ya fi ɗaga musu hankali irin jinin da take zubarwa kamar an kunna famfo. Hajiya na rungume da ita tana kuka. To Allah ya sauka. Musamman sauran mu kwana.